Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 34. Kamar walƙiya haka na bar tsakar gidan na shige ɗakin mu har da maido ƙofa ina maida numfashi. Abin da yake gani kamar wasa kamar mafarki. Wai mamma, Mina da Dadi. Lalle ma, to me suka zo yi mana a gidan? Dai da na ƙaurace musu shine sai da suka gano ni. Su kuma can mamakin ganin da suke gabaki ɗaya saboda su sun zo ne wajen iyayen mine, wato mine ɗin Mina. Sun zo Kano Abba bai da lafiya, Mina ta nemi salon a waya cewar suna cikin garin su. Mafarin ya aiko ya ce su zo su gaisa da inna suke na a san juna. Kasancewar Daɗi ya san yana neman Mina, haka ita ma mamma. Yayan mu ne yake kallon su da mamaki, Daɗi ya kasa shanye mamakin sai ya ce, kai kanin Janna ne ko yayanta? Nan gidansu ne dama? Mun neme ta a sama da ƙasa tsawon shekaru ba mu ganta ba. An daɗe da muka zo neman ta har gidansu da ke can wata unguwa aka ce sun tashi ba a san inda suka koma ba. Innanmu da Zainab suka fito tsakar gida yayin da yayanmu yake cewa innanmu, baƙi na ne na kawo miki, amma kuma na ga Murja daga ganin su ta ruga ɗaki ta ki fitowa. Su ma kuma suna ganin sai na ga mamaki a fuskokinsu. Amma ku shigo daga ciki Daɗi sai a yi magana ko? Mamma ta kasa cewa komai balle Mino da jikinta yayi la'asar tuntuni. Innanmu da kada ta tashi ta iso har ɗakin mu tana mun magana. Ke ban son sakarci, zaki fito ku je ku gaisa ne ko sai ranki ya ɓaci? Har na fara cewa innan mu wallahi waɗannan nace ba na son jin komai, ki taso ki fito mu je kawai ku gaisa. Na figi a baya ta cikin ɓacin rai na fita har na bar falon. Suna zaune cikin kujeru, na zauna ƙasa nesa da su, kaina sadde nake magana da mamma. Ina wuni mamma, an zo lafiya ya hanya? Cikin sanyin jiki ta ce lafiya lau Janna, ya bayan rabuwa, ashe nan kuka dawo. Bayan tahowarki ba da daɗewa ba muka biyo ki, da taimakon Hisham muka zo wancan gidan naku, aka ce kun tashi. Na ce nan muka dawo. Inna ta ce su ne kika yi zaune da su a can gidan su Asad ɗin ne? Shiru na kawai sai mamma yake cewa a'a mu daga Kaduna muke ba, mun zauna da ita ne bayan baba ya kore ta daga gida. Allah sarki, ashe za mu gana da ku, sannan ku da ƙoƙari kun yi aikin lada. Ba kowa ne zai iya jihadin da kuka yi ba, mun gode ƙwarai da gaske. Allahu ya muku sakayya alkhairi. Mamma ta amsa da amin tana cewa duk da dai rabuwar ba ta daɗi ba ce, mun waye gari ta gudu ne ba mu sani ba, sakamakon rashin fahimta da muka samu mu dukkanmu. Dadi ya anshe da cewa fatan komai zai wuce a tare gaba, komai da ya faru a ɗauke sa a matsayin ƙaddara wadda ta ba makawa ta riga da ta faru. Sannan gashi rabon za mu sake haɗuwa, kila ma har da rabon haɗa zuri'a in Allah ya yarda. Tsakanin Salis da ɗiyata Mina idan Allah ya amince. Ya mai sadda kan shi da Mina kamar wasu munafukai. Innan mu tace a masha Allah, wannan shine ikon Allah kenan, to Ubangiji ya shige mana gaba ya gabatar mana da alkhairi. Suka amsa da amin. Sannan innan mu ta tashi tana cewa na zo na kawo musu, bari na zo na kawo musu abinci. Na bi ta a baya har kicin ɗin, daman kamar da nake yi kuwa ta hau min masifa. Ashe baki da wayo Murja, ban sani ba. Ke sakarar ina ce? Eh, mutanen da suka gatan taki suka maki suka taki su zaki yi ma haka? Ba su cancanta ba wallahi, ki tuna wahalar da suka yi da ke. Kamar zan kuka na ce wallahi nan ba wulakanci zan musu ba, kawai na shiga shock ɗin ganin su ne. Na ɗauka biyo da suka sun ce na zama kara da ke, a shige ne na je sai na haddasa husuma, shi yasa na gudu, kuma yanzu ba shikenan ba. Kuma ki tuna fa innan mu Daɗi fa cewa yana so na. Sai me in ya ce yana son ki a can baya? Yanzu ba komai ya wuce ai. Ba komai ya wuce ba. Bana son wannan haukar da kike, ki saki jikinki da su kin ji? Minti nawa ne za su duka duka ma su tafi. Dole na ringa yaƙe sadda muka kai musu abincin. Zainab ta ɗauko limka a can shago ta kawo musu. Mina sai so take yi mu haɗa ido, na ki bata fuska. Ba mu waje suka su duka har da yayanmu, daga ni sai su a ɗakin. Mamma ta ce ki haƙuri Janna, a wancan lokacin ban samu na baki haƙuri akan abin da Amina ta yi ba. Ni ma kuma sai daga baya Daɗi yake min bayanin irin yadda kika nuna baki goyon bayan auren da ya ce zai yi. Tun kafin ma ki san ke ce, na ji babu daɗi sosai wanda a cikin daren yi min bayanin ranar da kika gudu ba mu same ki ba. Duk mun ji babu daɗi akan tafiyar taki. Ina wasa da abin kafet ɗin da ke shimfiɗe na ce la mamma dole karki damu, wallahi komai ya wuce babu damuwa, Allah ya sa hakan shine alkhairi. Ta ce amin, ga Mina nan tun tafiyar ki take cikin jimamin abin da ta yi miki. Ba ranar da ba za ta ambace ki ba a cikin gida ba. Ba komai fa mamma, ya wuce Allah. Bacin tunda muka zo baki kalle ta ba shine zaki ce ya wuce? Wallahi in baki mun magana ba a nan zan zauna ba zan tafi ba. Ta faɗa cikin shagwaɓa tana janyo ni ta rungume har da ƙwallonta. Dariya ne nace ai haka nake so ki zauna din ma. Bacin haka ga sarauko ki nan da saurayin ki shikenan. Dariya suka yi mana su duka, sannan Mina ta saki ranta muka fara fira. Dadi ya ce mu ya batun karatun kin koma ko kuma kin ci gaba kuwa? Na ce ah ban koma ba, ina dai dan business ina ne a nan yana ɗebe min kewa sosai. Ya jinjina kai ya ce Asad fa? Saurin kallon sa ne na maida kaina ƙasa, murmushi yana cewa kar ki damu da waccan magana, ai na riga da na jinye. Da dai mamman ku ta matsa wai sai an yi auren, ni kuma na fi buƙatar farin cikin ta akan komai. Shi yasa na haƙura yanzu ɗana nake ma kamfen. Mamma ta ce Kuna waya da shi kuwa? Na girgiza kai ina cewa ba ta tashi nake ba mamma, yanzu haka akwai wanda muke tare. Zainab ta shigo da wayata tana cewa ya Murja, ya Al'amin yana kiran ki. Na ansa ina saka wayar a kunne ce gani waje ko na shigo na gaida mama. A'a, bar na zo, baki muka yi. Na kashe wayar. Mina ta ce amma fi billahi babu amana, ya Asad din zaki ma kishiya? Da dalla mata rana na ce kishiyoyi ma ba kishiya ba. Ya damu ne? Dadi ya ce ni dai bana bayan kowa sai ɗana. Na miƙe na ce na mamma bar na je na dawo. Yana jikin motar sa kasancewa akwai hasken wuta a layin namu da kuma nan ƙofar gidan namu, sai suka haske fuskarsa sosai. Yana sanye cikin dogayen kaya, riga da wando, farar shadda kar da ita. Turarensa har ya iso ni daga inda nake. Kafin na ƙarasa, murmushi kwance akan kyakkyawar fuskar tashi wadda ko da yaushe da murmushin take yi. Sai na imagine idan na ce na fasa auren sa, ya zan ga fuskar tashi. Saurin kawar da wannan tunanin ne na ƙarasa ina ka masa murmushin, shi ma rungume yake da hannuwansa ga ƙirji yana ta kallo na. Kullum kara kyawu kike min masoyiya. Zan fi son da killace ki a gidana yadda ni kaɗai zan ringa kallon ki. Murmushi ne na ce masa zaka fara ko? Ai ka bari dai mu gama gaisawa ko? Ina wuni, ya aiki? Shafa kanshi ya duba ya bajoji babu hula yana cewa wallahi aiki babu daɗi masoyiya. Ganin nan naki ne ma ya sanya na ji na fara sauke gajiya. Ba za ka daina ba kenan ko? Ina saƙon yake mai anti ta bani yau? Buɗe mota ya daga baya ɗauko leda yana cewa rigunan da take siyarwa an kawo sabbin ɗauka da shi tace na zaɓar miki masu kyau da za su dace da kyau kamar ki. Ina murmushi na ansa ina ɗan leƙa leda na ce wayyo Allah, antina tana ji da ni sosai, na gode sosai kin. Sannan ka ce mata na gode, sai na kira da kaina na yi godiyar ma. Ba buƙatar hakan, aike ta musamman ce. Na yi dariya daidai fitowar su mamma na ce la wai za ku tafi da tun yanzu? Do Allah mamma a bar min Mina. Dadi ya ce in dai Mina ce Janna an bar miki, amma gobe tun da safe yayan ku ya kawo ta dan sabko zami. Kamar ne ta tsalle ne na masa godiya sannan na ce amma ga Alamin, mamma ku gaisa. Cikin girmamawa ya gaida su ma suka amsa cikin mutuntawa. Inna mu ta karaso suka sallama da su mamma. Mina na ta jin daɗi an bar ta. Sai da suka tafi sannan Mina ta dawo wajen mu tana cewa ni ba ki gabatar da ni ba to. Dariya nake ina cewa ke kan baki da haƙuri king, ga Mina sista na ce kuma illo ɗina. Masha Allah sista Mina, na ji daɗin haɗuwa da ke, ina fatan zaki sake gyara min gwamnati na a wajenta yadda ke ma zan zama illo ɗinki. Ta ce kai aiko baka da damuwa, kamar an yi an gama ne. Alamin bai tafi sai da suka daɗe suna fira da Mina sannan ya min sallama da cewa akwai magana da zami. Haka muka dawo cikin gidan don 10 har tayi. Zainab da innan mu can ɗakin ta, ni kuma da Mina muna ɗakin mu daban. Daman yaya ɗakin sa a cikin zaure yake, so ba su samu damar zantawa ba saboda mun riga mun kulle ƙofar mu. Hira ce ta yaushe gaba muka dasa yi da ita, nake tambayar ta me ya samu abban, ta ce ciwon shuga ne wallahi ya same shi yan kwanakin nan, ga kiwa da yake fama da ita, gidan sai shi kaɗai da yan aiki. Na ce wayyo abba, ubangiji ya bashi lafiya, amma sai me yasa yayi shan ba zai koma can da zama ba? Akalla dai akwai mutane a cikin gidan ko? Abin da daji ya ce kenan, amma dai yanzu jiran dawowar ya Asad ake yi, jibi sai a san yadda za a yi. Kin san me Janna? Kin san me Janna? Mummy fa yanzu haka tana gidan hauka. Bayan an yanke musu hukunci ita da yaran nata aka kai su prison. Ta fara yage kayan jikinta, ba ta barin kowa bacci da ihu da hayagaga, dole aka ɗauki ta daga nan aka kai ta gidan mahaukata wallahi. Ita dai Anti Farida ta fito daga gidan yaron, wa'adinta ya cika, sai da kuma mijinta ya sake ta, yanzu haka ita da yaranta suna gidan yayi Sham. Jinjina kai kurin ne nace rayuwa kenan Mina, baka san inda za ta kai ka ba a gaba, shi ya sanya aka ce ka aikata alkhairi don a gaba ka tsince shi kai ma. Amma me suka aikata? Su ne sila tarwatsa wannan gidan. Wannan matan a duniya kenan, wani haukan ma sai an je can. Haka haka ne kam, dan sun tsula tsiyarsu a yar karama ba ga abin da suka gani nan ai. Nace Allah ya sa mu dace. Ke ni fatan kafin na baro kedi na ji a raina ma yayan mu kuke waya, saboda ranar da na ji na gaya ma kawarki sunansa na ji a raina shine. Dariya ta yi tana sake bani haƙuri akan abin da ya faru a baya, tace yanzu Zanna ya zaki da waɗannan zaratan mazan guda biyu da suke farautar ki, da suke farautar auren ki, kuma wallahi tallahi su duka kowa kin dace da shi, amma a zahirin gaskiya shine ya Asad shine wanda zaki ma adalci. Ya isa haka don Allah, adalci fa kika ce Mina, ai ni zai ma adalci ba ni zan masa ba, don haka ki bar wannan magana. Shikenan, amma fa gaskiya sai dai ki haƙuri, ni ina bayan sa ne. Na ja tsaki na ce can ta matse muku. Mun yi shirin bacci ke na ji wayata na tsuwa, na ɗauka makin ne tunda daman ya ce mun akwai magana da za mu yi, amma kuma 12 ta yi baya kira na a wannan lokacin gaskiya. Wuri ne ma wayar ina kallon ta, gaba na yana wani irin duka saboda number ba ta Najeriya ba ce ba. Mina ta ce ya dai ki ɗauka mana. Ajewa ne na ce ban san number ɗin ba shi ya sanya. Ta ɗauka tana duba ta ce ko ma waye daga waje ne ake kira, wannan ba ta nan bace ba, ki ɗauka please, ƙila ma ya Asad ne wallahi.
Tsaki na ja ina basarwa, duk da kuwa wani irin faɗuwar gaba ce ta shi ke shiga ta. Duk jikina ya la'asar, sai dai na ji Mina ta ɗaga wayar ta zo ta sa min ga kunne na. Sautin muryarsa ta bugi dodon kunne na dole ta sanya ni kwakin daga tsayen da nake wajen miro ɗin. Tun da ya sallama ya yi shiru, sai sauke wani irin numfashi yana sauke lallausan murmushi akan fuskarsa. Ita ce ta ɗauka magana ce ba za ta yi masa ba, hakan ma ba laifi, ko numfashinta ya saurara ƙila baccin da ya rasa zai zo masa. Kusan minti 3 wayan na bisa kunnensa, kullum haushi ya cika ni. Kusan minti 3 wayan na bisa kunne na, kullutun haushi ya cika ni. Wato jira yake ne masa magana kenan, to yayi kaɗan ya tsirar wallahi. Wani abu ya zo min ga maƙoshi ya tokare cikin ɓacin rai sosai da kufula na ce, kar ka sake kira na daga yau har abada. Na ja tsaki na kashe wayan na jefawa wajen filo ina ta nishi kamar wadda ta kokowa. Mina dariya take sosai ta ce, yau na ga iko Allah, ko kuma kana salon taku ƙaunar kenan. Banza ne da ita na gama shirin bacci na zo na kwanta na bata baya. Tana ta tsokana ta ne kamar bana nan. Ƙarshe da ta gaji bacci ya ɗauke ta, nima na jima sosai ban yi baccin ba saboda tunanin da na tafi ƙarshe ba san da nima ne baccin ba. To washe da safe yayan mu ya ɗauki Mina suka tai saboda daɗi yana ta kiran waya. Tai sauri ita ake jira. Shafshaf ma ta yi kalaci sannan muka sallama da ita tafi. Bayan na kammala kalaci ina shirin tafiya shago saboda wasu sun kira ni sun zo. Ɗaya amarya ce, so aikin yana da yawa dole zan yi sauri. King ne ya kai ya kira ni, na ɗauka abin da zan ɗauka na ce ma innan mu na wuce shago. Ta ce Allah ya ba da sa'a. Wayar na saka gefen hijab ɗina muka fara magana. Ina tattara shago ina fitar da abin da bai da amfani yake ce mu. Jiya dai na sanar nasarar jiya na yi sanar da Hajiya ta ke ce zaɓi na, don haka ki shirya gobe zan zo na kai ku ki gaisa domin ko ta buƙaci hakan. Shiru ne na wani lokaci kafin na ce, me yasa sai na je King? Kar ki tashi hankalinki fa. Kawai cewa ta sai ta ganki tukunna. Anti Fainusa ma har ta sake jaddada mata cewa ta san ki baki da wata matsala. Amma ta ce tana son gane ma idon ta hakan, ki haƙuri idan dai ban takura ki ba please. Cikin sanyin murya na ce babu komai, Allah ya kai mu gobe. Ya amsa da amin sannan ya shiru da alamu yana son yin magana. Na ce akwai abin da zaka ce ne? A dama ina so ne in ji wani side daga gare ki, amin asalin ku da inda dangin ku suke, saboda magabata na suna son su je su nema min auren ki, kin ga kuma ni ma akwai buƙatar na je na gaida su ko. Ibn zuciya ta ɗauke mu sai yanzu na fahimci me yake nufi. Tsawon alaƙar mu ban taɓa sanar da shi wani abu dangane da ni ba, balle kuma abin da ya faru da rayuwata a baya. Taɓija wannan shi ake ce ma gaba kura baya sayaki. Masoyiya kin yi shiru. Rantsa idona ne kawai sannan na ce mu yi magana anjima, yanzu ina wani abin ne. Na kashe wayar na zauna na dafe kaina. Wannan shine abu na farko da zai cika tsakanina da shi saboda na ji a jikina umman su bata da son mutane talaka, sannan ba lallai ta anshe ni ba, kuma in har ta ji wace ce ni sai na yi nadamar kasancewa da Al'amin, saboda dai babu iyayen da za su yadda ɗan su ya auri wacce ta ba da kanta waje har ta haifi ya. Dan ba kowa zai yadda fyaɗe aka yi min ba. Mutane mu Hausawa ba sa damuwa da cewa an yi maka fyaɗe, sun fi ɗaukar abin da cewa ke kika ba da kanki. In har sai na buɗe mahaifiyar Al'amin ciki na za ta yarda da auren mu, tabbas na haƙura da shi, ko an yi auren ba zan zauna lafiya ba. A wannan ranar yini na cikin kunci da damuwa sosai wadda har ta bayyana akan fuskata. Gefe guda a zuciyata kiran da wannan ɗan raina hankalin ya min jiya ya tsaya min a raina. Kaɗan kaɗan na ja tsaki saboda bana cikin yanayi mai daɗi. Haka ne ma'amalar gyara sosai da sosai na nuna ma sa'a. Ita da ƙawarta ta don ma inda ina ɗan sauri ne kuma Zainab ta zo tana kama min. Shi yasa muka gama da wuri. Wajen azahar na sallame su bayan sun cike min kuɗi na 15K. Ina gama musu yaran da na ɗauka aiki suka zo, sai na bar musu shagon kawai na koma cikin gida. Sallah ne na koma gado na kwanta. Na rasa abin da ke min daɗi kuma na kasa sanar da kowa. Innan mu ta shigo ta ce min baki da lafiya ne Murja? Na ce bana da jin daɗi ne innan mu. To ki ci abinci sai ki sha magani. Fuska ta a yamutse na ce yanayin da nake ciki babu maganin da zan sha ya cire mun shi innan mu. Damuwa ce kawai ina na yi bacci kuma shi kenan. Sai ta idasa shigowa tana zama gefe na cikin kulawar uwa da nuna damuwar da ta ce me ke faruwa Murja, ki sanar da ni, ni uwa ce zan fahimce ki. Na ji rauni ya kama ni kamar zan kuka, ido na ya kwalkwal, hawa yana son taruwa. Ta ce kar ki kuka, ki haƙuri komai zai daidaita, ki gaya min sai mu nemi mafita. Na ce Al'amin ke son sanin asalin mu saboda magabatansa za su je nema masa aure na. Sannan kuma wai Hajiyar su gobe tana son ganin na. A yadda na fahimta ta yi maman na tana neman hanyar da za ta tura ni daga gare shi ne, kila tana da wadda take son ya aura ba ni ba. Sannan ina mu har yanzu Al'amin bai san ni ba budurwa bace ba, bai san me ya faru da ni ba, kuma in har magana aure za a yi ta gaskiya da gaskiya dole ne sai ya sani innan mu. Ni kuma bana son ya sani, yadda komai ya wuce bana son ya dawo. Ba zan iya tona asirin kaina ba innan mu. Hawa yana zuba mu ta shiru kafin ta nisa ta ce in har kina son Al'amin har ranki dole ne ki buɗe masa cikin ki Murja, saboda in har baki gaya masa ba daga baya ya sani zai ɗauke ki mai yaudariya ne, kin cuce sa.
Idan kika gaya masa, ruwansa ne, in ya ji zai aure ki, in kuma ba zai iya ba, Allah zai kawo wanda zai iya din. Ita kuma mahaifiyar tashi sai kin je za mu san wani mataki ta ɗauka akan alaƙar taku. Idan ita ma bata da goyon baya, bata ba da goyon baya ba, haƙuri shine mafi alkhairi, don muna fata ki je inda zaki ji daɗi ki zauna lafiya ne, ba wai inda za a ringa hantarar ki ba. Shikenan inda mu zan jira zuwa goben mu gani. Allah ya kai mu lafiya, ki cire damuwa ki zo ki ci abinci. Allah ya riga da ya gama tsara lamarin sa, mu dai iyakar mu jira lokaci kuma mu yi addu'a. Da magana innan mu na samu nutsuwa kaɗan na fito na ci abincin. Yayan mu ya dawo shi ma cin abincin. Innan mu gaya mishi tai ga abin da yake faruwa, ya ce ai duk ji haƙuri ya jawo mata hakan. Duk wanda zaki aura dole ne ya san asalin ki, kuma dole ne ya san kaddarar da ta same ki, saboda zai miki kallon budurwa bacin ke din ba ita bace ba, kuma baki taɓa auren ba. Kin ga kin dole ne mutum yana buƙatar bayani, ko ba Al'amin din dole ne ya san hakan. Shi sanya nake mata kwaɗayin Asad ɗin nan, shine ya san sirrinta, ya san komai game da ita. Hasali ma kenan ƙanansa ne ya aikata, kuma ya ce ya ji ya gani yana son ta haka ɗin har gobe. Me zai saka ta ba za ta haƙura da shi ba? Me zai saka za ta haƙura da shi? Ni na san wallahi uwarsa ba za ta anshe ki ba, ba kuma baki ne miki ba. Kuma ki je ki gani, ni ba zan matsa miki ba akan Asad ba, amma ga fili nan ga mai doki. Ba nan za mu tsaya, sai ku.